Cewa aka ce in baki sani ba, fas'alu ahla zikiri, ki tambayi wayanda suke da ilimin abu. In kin tambaya sai a gaya miki yaya ake yin sa. Ƙa'ida dai, akan kowane gwangwani bakwai ya kamata ka sa masa plastic gugan fenti ɗayan nan ne na ruwa, kuma aƙalla ba a ƙasar ba ya kamata ya samu awa 4 sai ya gama jiƙansa. In wannan ruwan ne, kin ga da shi ne muke yin ɗan wake, da shi ne muke ɗigawa a cikin miyan tumatir, shi muke yin miyan kuɓewa. Rabonmu da a ce mun sayi wai kanwa ko ka damu da kanwa har ka manta a kan meye ma har da ka je ga toka a gidanka ka kasa miyanka a kama yana wani tsami-tsami, ta yaya? Ko a wannan tattalin dama sharan cikin gida ƙona shi ake yi a yi wasu amfanunnuwan da shi. Yanzu lokaci ya kai da ba zuba shara barkatai, na ƙonawa a ƙona ya zama toka. Don haka ya ke ‘yar uwa, bayan gidanki in so samu ne ki riƙa yayyafa masa toka, ko da irin na waje ne, yayin da za a shiga kwanciyan bacci ki yayyafa toka, ki ɗan yayyafa ruwa a kai. Da safe in kin tashi kin ga ya gama jiƙansa, ya wuce ma awannin da kike magana. In kika tashi kawai sai ki sa masa tsintsiya da ruwa ki wanke shi kenan tas. Aƙalla ba a ƙasar ba sai kin kwana 3 sai dai ki ɗaure bayan gidanki, amma duk abin da ya faɗi a kai zai mutu. Wannan ya kashe wannan ƙwayan cutan. Ai kin ga ya zama dai da sauƙi, ba a ce miki kullum sai kin yi ba, in ma ke irina ne malalaciya. Amma in ba malalaciya ba, me ma zai hana ka to ka riƙa wankewa kullum ɗin? Ba zai hana ka ba to, amma wai dai don gudun yau da gobe an ce sai Allah. Wata rana ma ka iya tashi baka jin daɗin jikinka, to kin ga za ki yi wannan. To sannan kuma bayan kin abin nan ɗin shi, kin wanke shi fes, ya riga ya fita, a samar da murfi, ko da irin na salgan ne, a samu murfi a riƙa rufewa, domin gara irin wanda ake yin flushing, kin ga wannan shi dama najasan ma baya zama a gurin, yakan tafi can wani guri ne na daban. Da haka ‘yar uwa, sai guri na uku, shara. Shi ko shara ko yanzu muka yi maganansa. In an ce shara shine dattin da ake kwashewa na tsakar gida ne, na ina ne, in so samu ne in busasshe ne ki ƙona shi. Idan kika ƙona shi, wurin da kuke da ɗan fili, watsar da tokan a gurin, ai taki ne. Yanzu yayin da ake abin nan ɗin su ɗan meye sunansa, ɗan dankalin turawa ne aka siyo miki, wannan lokacin sai kiga har ya ɗan fara tsiro-tsiro. In kika yanke bakin gurin kika yi masa dashe, in Allah ya taimake ki sai ku riƙa cin dankalin turawa a gidanku wala wala dalili. Ke ma kin zama wata 'yar menene, 'yar manomiya na gida. In abin nan ne, ɗan ruwan tumatir da kika matse, sheƙa shi a ɗan gefe. Ba da haka ake samu, haka muka tashi muka ga iyayenmu suna yi. Ba su rasa ɗan rama, ba su rasa ɗan zogale, ba su rasa ɗan kayan miya. Amma yanzu kai ka zauna komai sai an kawo maka komai. Allah ne kaɗai zai iya bawa kowa komai ba tare da ya gajiya ba. Amma duk ɗan adam wallahi tare yake, bai cika 10 ba. Dole duk da an sa su dole an ce su bayar, wallahi sai sun ji wani lokacin kaman to kuma abu ya haɗu da mu ma har da almubazzaranci. Baka iya tattali ba, ɗan abin da mutum biyu ya kamata su yi amfani da shi, sai ka sa na mutum uku ka lalata. A wani dalili? To ko ba komai yanzu dai in kunne ya ji jiki ya tsira, domin muna ji a jikinmu. Sannan na huɗu shine aka ce wajen wanke-wanke. ‘Yar uwa, kar ki zubar da ruwan zafi haka kawai, saboda ki sani duk matattara ne na iblisai, inda na faɗan nan da gurin sharan. Kar ki ce wai sharan ma sai kan bola, ba kan bola ba ne, ba kan bola kaɗai ba ne, har kwandon da yake dustbin ɗin cikin gidanki ki jefa da sunan Allah, saboda shi iblis yana da wani irin makirci. Idan har kina yin naki azkaran, to fa yana komawa kan ɗanki, saboda shi wannan ɗan ta yi wani lokacin kikan shafa ma baki masa azkar ɗin da wuri ba, to kin ga sai ya zo ya same shi, shi dai harare shi da kansa, sai ya zama ya cutar miki da ɗa. Ko ba komi idan kina kiyayewa, Allah sai ya taimake ki. Ruwan zafi ba a watsarwa haka kawai, ki Bismillah sai ki sheƙa. Bayan Allah ne kina yin bismillah dole su watse su bar miki gurin. Dan wallahi ko bai tsalle su ba za su zo su ce ya tsalle su, kin musu kaza, kin musu. To in ba su samu ramawa a kanki ba sai su koma kan 'ya'yanki. Kan 'ya'yanki nan ba lallai ne sai sun sa musu suna kaman farfaɗiya ba, a'a, taurin kai ma za su iya saka musu, mummunan taurin kai. Kina cewa yaro bari, yana tsira miki ido tsir a cikin naki. Bari ba zai bari ba, jibi wai kai wani irin yaro ne? Ga mu kuma da saurin fusata da zuciya da zagi, duk da Annabi ya ce shine mafi yawancin abin da ya kai mu wutan jahannama, kafircewa da kuma yawan la'anta. To kuma gashi shine mu ne, su ne a kusa da mu, kuma mu ne muke saurin zagi. Na tabbata da haka iyayenmu suka zazzage mu, da yanzu mu ba mu taso muka samu ‘ya'yayenmu ma da ba abin da za a ce sai dai godiyar Allah. Amma an mun yi adalci wa namu, gaskiya ba su yi wannan ba, kuma muna musu adalci, ba mu taɓa jin suna yi ba. Da haka ‘yan uwa, iya bakin ƙoƙari mu riƙa ƙoƙari sharewa da gyarawa shine tsarinmu. Komi gidanki shine aljannan duniyar mijinki. Idan ya shigo gida, baki ji Annabi ya faɗa ya ce nisa'ukum harsul lakum ba? To wannan shigowan da ya yi kamar gona ne yayin da ta yi koriya shar. Ga gona ba za ta yi koriya ba kuwa sai an kakkaɓe mata duk wani dattin da yake cikin gida, ba majinan bango ba komi. Kuma ya zo ya ga fiskanki yana walwali, ko abincinki ne ya gishiri, wallahi ba zai fahimci gishirin yayi ba, saboda zai daure ya ga kin yi wannan, kin yi wancan, kin gyara yara, komi na gidanku tsaf tsaf. Ba kin ga kuwa ba za a samu wani matsala ba. Amma kuma in ya zanto cewa ba wancan ba wannan, ya shigo kuma shi ma haushi yake ji, kuma ga Iblis ya masa rakiya, shi ɗin ma ya tunkuɗo shi, ke ma ya tunkuɗo naki, sai ki ga ana samun zantuttuka mabambanta juna. Kina fara faɗa sai ki ce ka dawo kenan, ya ce na dawo ne ko kuma gaskiya to na yi ba, to ba sai kai ta yi ba, kaga da ka iya ne, wallahi kaga da ka iya ne, ni da ne ba wallahi damuwanka yake damuna. Ƙarya kike yi. Har a gobe ya mace wallahi in mijinta yana cikin damuwa, ko ta faɗa na bakinta, ƙarya ke yi. Dole wanda Allah ya riga ya haɗa ku tare, duk damuwansa ko ka nuna ko baka nuna ba kana cutuwa. Saboda haka kar ma ki yaudari kanki, lallashe shi ku zauna lafiya, domin samun kwanciyar hankalinku ne yayin da kuke zaune lafiya. Kuma shi ɗin ƙari ne a wajensa na buɗuwan arzikinsa. Ya fita salam kuma ya dawo salam, sai ki ga gidan kullum a cikin nishaɗi kuke, sai a ɗauka ma kamar ku ba ku da damuwa ne, kuma wallahi kuna da shi. Amma tawakkali da bin ƙana'an zuciyarku, kuna wadatuwa da abin da Allah ya baku, ba ku tsawwala wa kanku ba. Domin yanzu tsawwala, yanzu ko shekaran jiya ina jin na je wani wuri a ce yanzu dai komi dankali, dankalin ai Allah ne ya rufe asiri aka samu dankali. Wallahi wasu a hakan ma ba za su iya sayan dankalin kullum su ci ba a hakan. Amma ana cewa kai ni wallahi dankali mu kan mun shige su. Na ce a'udhu billahi, dan adam dai ba zai gane Annabi ya bar duniya ba. Saboda haka mu iyar wa bakunan mu, mu iyar, mu ta ƙoƙari, mu ta gaya ma Allah, Allah kar ya bar mu da gazawan mu, Allah kar ya bar mu da wayan mu. Yan uwa masu sauraro, ina ga ko babu komi a nan za mu ɗan taƙaita. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da muke faɗa, kuma ya ba mu ikon gyara akan dukkan kurakuran da muke yi, domin dukanmu masu kuskure ne, sai dai mafi alkhairin mai kuskure wanda in yayi kuskure sai ya tuba ga Allah. Astaghfirullahul azim. Muna fatan Allah ya gafarta.